Aminu Makko, he is a man of honor, a man of humility and integrity. He is a leader of all competent terms. He is a friend to all. We are here all to celebrate with our dear friend, Aminu Makko. 'Yan uwa, muna godiya for every one of us da ya zo nan gurin domin mu yi murna da alkhairi da alfarma da Allah ya mana na samun honor da aka yi wa abokinmu Honorable Aminu Makko na PhD da aka bashi. Muna kowa maraba, kuma muna murna da samun wannan alkhairi, saboda mutum ne mai kirki, kuma duk wanda suka zo nan gurin mutane ne wanda suka bar abubuwan da suke yi domin su zo su taya shi murna na wannan alkhairi da aka samu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Aminu kowa da kowa ya san shi, mutum ne wanda bai fishi. In ka ɓata masa ma yana sakewa tare da kai, ma'ana yana yafewa da wuri. In ba don alkhairi nashi ba, da ba a zo an haɗu a nan gurin ba. So wannan is the reason why we all come together from different denomination in order to celebrate him from different places. And insha Allahul Karim, akwai ɗan uwanmu, amininmu, malaminmu wanda muke so ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, ma'ana Malam Ahmad da ya taso tun daga Abuja. Muna maka maraba malam, muna so a buɗe mana wannan taro da addu'a insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما.
آمين.
والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء.
آمين.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل.
آمين.
اللهم إنا نسألك من كل خير ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
يا من لا يعلم كيف هو إلا هو، ولا يعرف قدرته إلا هو، يا سامعا لكل شكوى وعليم بكل نجوى، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا سند من لا سند له، يا غياث من لا غياث له، يا عماد من لا عماد له. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك شيء.
آمين يا
اقض ديوننا وأغننا من الفقر.
آمين يا
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين يا رب.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا إنا بما أنزلت إلينا من خير فقير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya biya malam. Allah shi biya malam.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم.
Alaikum assalam.
A farko muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda ya haɗa mu a wannan taro mai albarka, ba don komai ba sai don taya ɗan uwa, aboki, amini, mai gida, Doctor, Ambassador, sannan Honorable Aminu Makko.
Kuma ka zama dan siyasa ai malam.
Za ku mun kabbara ne.
Allahu Akbar.
Allah maɗaukin sarki muke roƙo a wannan matsayin da ya bashi, Allah ya sanya albarka ciki. Allah ya sanya albarka cikin rayuwar shi, Allah kuma ya taya shi riko. Abubuwa guda biyu zan faɗa a gurguje saboda yanayin lokaci. Abu na farko, yana da kyau mu gane cewa mu 'yan uwa ne gaba ɗaya kuma na addini. Domin 'yan uwantaka na addini 'yan uwantaka ne mai ƙarfi. Daga cikin mutane bakwai da Allah zai sanya su inuwan al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa rajulani tahabba fillah, da mutane guda biyu da suka so junansu saboda Allah, ya haɗu da shi yana son Allah, shi ma yana son Allah, sai suka yi soyayya. To irin wannan soyayyar ranar tashin alkiyama zai musu amfani har a filin alkiyama, har a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah. Allah zai ce: "Ainal mutahabbina li jalali, ina masu son juna saboda ni a yau?" In ji Allah a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce: "Al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zillu." Yau zan sa su inuwan al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa din.
Me yasa na kawo wannan? Shine yana da kyau mu gane duk wanda zaka so shi, ka so shi saboda Allah Maɗaukin Sarki. Kar ka so shi saboda wani dalili na duniya, domin soyayya sai ya kare a duniyance, ba zai maka amfani a lahirance ba. Da haka mu so junan mu. Annabi ya ce: "Al-muslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da." Musulmi da musulmi kamar gini ne, kamar block nan ne, sai sun haɗa kai kafin gini ya tashi. Idan wani block ya yi taurin kai, ce ba zai haɗa kai da ɗan uwan shi ba, sai ga babu gini. Haka yanda Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa mu, kowa yana da alkhairai shi, kowa yana da amfani shi, kowa yana da gudunmawa da yake bayarwa wa mai da oda, domin mutum na mutane ne, ba ka iya rayuwa kai kaɗai. So mu yi haƙuri da juna. Dole a zamantakewa wata rana sai ka saba ma wani, sai wani ya saba ma, dole wani sai ya ɓata maka. To amma mu yi haƙuri da juna, mu so juna saboda Allah, mu yi ma juna fatan alkhairi, mu ma juna afuwa a lokacin da aka yi ba daidai ba, domin Allah ya ce: "Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Duk wanda aka mai laifi sai ya yafe, sai kuma ya daidaita tsakanin shi da dan uwan shi, to Allah ya ce a gaya masa ladan shi na wajen Allah. Ba wanda ya san yawan ladan sai dai Allah. Malamai suka ce yana cikin ayyuka uku da Allah kaɗai ya san yawan ladan, ko mala'iku ko annabawa, ba wanda ya san adadin ladan da za a bayar sai dai Allah. So mu yi haƙuri da juna. A ƙarshe mu ma juna fatan alkhairi da addu'a, domin yana iya yiwa ina da wani buƙata, ina roƙon Allah, kila dalili ya kama ba a karɓi addu'a na ba, amma wannan ɗan uwan sai ce: "Wani, Allah ka biya ma wani buƙata," sai a karɓi nashi. So mu junan mu addu'a na alkhairi da fatan alkhairi. Abu na ƙarshe shine ilimi abu ne mai daraja, domin ilimi ne ya kawo ɗan uwa Malam Aminu wannan matsayin da har muka taso daga wurare mabambanta muka zo domin taya shi murna. Da haka ilimi abu ne mai daraja kuma abu ne mai nema. Shi yasa a Qur'ani gaba ɗaya ilimi ne kadai Allah ya ce wa Annabi ya roƙa Allah ya ƙara masa, ba kuɗi ba, ba shekaru ba, ba wani, a ilimi ne kadai Allah ya ce manzon Allah ya roƙa Allah ya bashi. Allah a cikin sura ta 20 aya ta 114 Allah ya ce: "Wa qur rabbi zidni ilma," ka ce Allah ya ƙara min ilimi. Tunda kuma wannan aka gaya wa Annabi, hadisi ya zo cikin Sunan na Abu Isa Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yayi sallah ko yana da wani addu'a da zai yi, sai ya ce: "Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani." Ya Allah, ka sanar da ni abin da ban sani ba kuma ka amfanar da ni da abin da na sani. Kun ga da ilimi ne Allah ya fifita shedan har aka kai shi cikin mala'iku saboda yana da ilimi. Da ilimi ne Allah ya fifita Annabi Adamu, ya ce aka ce su mala'iku su masa sujjada. Haka ilimi abu ne mai girma na kowane ɓangare. Amma almuhim shine mu yi ƙoƙari mu san ilimi basic na yadda za mu bautata wa Allah, shine sanadiyyar zuwan mu duniya. Idan muka yi wannan, sai mu ci gaba da kuma ilmummuka namu, kuma ba a gamawa. Dan yau ka zama doctor ko ka zama professor, ba gama karatu ba, ka ci gaba da karatu. Allah Maɗaukin Sarki ya sanya albarka. Kuma a ƙarshe wannan dan uwa Malam Nasir da muka zo da shi zai ba da bayani in ya zo bayanan shi cewa dan Allah duk wanda muka halarci taron nan mu yi ƙoƙari wannan sunan mu dan maintaining nashi ko da na dan wani lokaci. Gani kowa zai kira shi ya bashi title nashi na doctor, ko da ce daga baya abun ya rikice an ana ce honorable, to amma dai a bashi title din ko yanzu ya ji cewa shi yanzu doctor din. Kun gane ko? Assalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. We all have people here, leaders of all competent terms, honorable directors, engineers, and architects here. To Alhamdulillah al-Karim, we are here to correlate ourselves but not to sensitize ourselves. Kamar yadda malam yayi magana akan cewa haɗin kai, mu ja junanmu, mu riƙe junanmu, ma'ana mu appreciating junanmu. Idan muka yi wa junanmu laifi ko wani abu, don Allah mu nemi hanyar da za mu nemi gafara ko kuma ɗaya ya yafe wa junansa. So the reason why nake haɗawa da Turanci is for some of his friends da ba su jin Turanci, Hausa, yasa muke dan haɗawa, amma nan gurin gaba ɗaya mu Hausawa ne a nan gurin. So kullum ana cewa leaders are most effective when they make everyone who work for them to feel valued. He is one of the most valuable treasure da na sani because ya kawo mutane from different denomination. Kamar yadda na yi magana, wallahi azim idan Aminu mutumin banza ne ba zai haɗa mutane irin wayannan ba. Aminu mutumin kirki ne, Aminu mutum ne mai alkhairi, kuma mutum ne wanda bai da saurin fishi. In an masa ma baka sanin an masa. So yana daga cikin abin da ya sa mutane suka taru domin su taya shi wannan murna na honorary degree da aka bashi. Wato yau ko a ina ne, kowa da kowa ya san a ce jami'a ta kira ka ta baka honorary degree, a ce as a doctor, to ba ƙaramin abu ba ne. Doctor, muna murna, muna murna, muna murna. Mun kai dan uwanmu, abokinmu da ya kamata ya ba da brief history, brief post akan Aminu, ya aka yi ya samu wannan alkhairi. Doctor, Nura, muna son don Allah ka zo ka ɗan mana bayani akan wasu alkhairai da Aminu ke da shi, saboda jama'a abokanmu su gane me yasa aka ba shi wannan alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Alal hakika an ɗora min nauyin gabatar da bayanai ɗaya, biyu zuwa uku akan wannan bawan Allah, Dr. Aminu Mako. A halin gaskiya shine akwai wanda suka fi ni cancanta su yi magana akan rayuwar shi da mu'amalar shi da kuma achievement ɗin shi in life. Amma kowane lokaci yana da kyau mu yi abin da ake ce ma sound search. A lokacin da Allah baka iko, Allah sa ka haɗu da mutum, irrespective of the time ko kuma dalilin da ya haɗa ku da shi ɗin, akan yi saurin grabbing ko kuma mukan yi saurin fahimtar juna yayin da mutum ya yi demonstrating kanshi da wasu outstanding characters and qualities. Wannan abin sha'awa ne. Na san Aminu not quite long idan ka alakanta shi da yawa daga cikin abokan shi da rayuwar shi. To amma rayuwa da alkhairai da kyautatawa da muka sa a zukatanmu, kamar bayanin da malam ya gabatar da shi, wannan ya sa na zama so inclined kuma na samu nutsuwa a raina cewa Aminu is a good fellow. Aminu is a good fellow and he's worthy to be celebrated. Abin da zan yi a nan shine zan ɗan karanto abu ɗaya, biyu zuwa uku na game da rayuwa Aminu da achievement ɗin shi da ya samu, ya accomplish a rayuwar shi, da kuma abin da ya sa a gaba. Wannan zai bayar dama 'yan uwanmu da ke nan gurin su samu daman tofa albarkacin bakinsu, su faɗo su abubuwa da yawa da ba mu iya capturing a wannan ɗan takaitaccen bayani da za mu da akan Aminu ba. A taƙaice dai, the list is not exhaustive. Ana iya ci gaba da karanta daga nan. We can continue reading on and on and on and on and on. To amma what I'm going to do shine is to kickstart or to trigger the discussions don mutane su samu abin faɗi akan wannan bawan Allah, domin mu taya shi murna da mashi addu'a akan wannan ni'ima da Allah ya bashi. Zan karanta bayanan da Turanci saboda za su fi flowing, kuma haka zai fi bani dama in my own thoughts to do justice to abin da Aminu ya iya achieving, ya accomplish a rayuwar shi. Aminu Muhammad was born on the 20th of March 1982. He hails from the prestigious state of Gombe, the jewel of Savannah.
Ɗiban fari.
He attended both his primary and secondary education in the Power State. So you can see the shift. You know, I remember an addict in those days about the Igbos. The Igbos are often described why they are successful in life. People don't understand or people don't appreciate. We all understand, but we need to appreciate that. Why they are successful in life is, one, they are geographically mobile. And then two, they are economically enterprising. And then they are the Jews of Africa. So, you know, one would not be surprised or astonished by the shift or the movement. He later proceeded to Kaduna State, where he obtained his first degree in the pursuit of his tertiary education and also postgraduate studies. He has obtained numerous certificates of merit from outstanding institutions and organizations, such as the International Business Management Institute in Berlin, Germany, and also belonged to sizable number of professional bodies. Famous among them is the prestigious Institute of Professional Managers and Administrators of Nigeria. Aminu is an accomplished professional with expertise in business management, development, real estate, procurement, And logistics and computer studies. With his exceptional skills and competence, he has achieved remarkable success in various fields. His contribution to business sector have been widely recognized, and his philanthropic endeavors have made him a significant impact on society. I want to strongly believe that I'm not overrating Aminu here. He has touched and impacted the lives of many people who has come across him. And I can give a clear testimony of this statement. Now, in recognition of his outstanding achievements, Aminu was honored with a honorary degree by the School of Cooperative and Marketing in Kaduna. The prestigious award acknowledges his exceptional contribution to the field of businesses, as well as his dedication to philanthropy. Furthermore, Aminu harbors serious political ambitions and aims to pursue his aspirations of holding political office in the year 2027. I believe, and I also pray that Allah subhanahu wa ta'ala will spare our life to once again host a very good event to celebrate and commemorate on his next election as X and X, you know, 2027. Aminu's determination, dedication, and commitment to excellence have made him a remarkable individual worthy of admiration and recognition. His multifaceted skills, coupled with his philanthropic effort and political ambitions, showcase his resolute drive to make a positive impact on society and contribute to the betterment of the community and beyond. He is successfully married with kids. Now I have a plea to make. While you have succeeded in accomplishing all that we have said, you should have it at the back of your mind that this is just the beginning of the journey. The task is enormous and it's quite challenging. The road is not a smooth one. You don't expect to have a smooth sail. You know, all this achievement he has accomplished, there are achievements that come along with serious challenges. And it takes one high to overcome and subdue these challenges. And this I also want to enjoin our colleagues here who are in the path of knowledge and businesses to thrive hard to achieve this kind of outstanding result, which is quite remarkable because of all come of age. At our level now, we should be the one driving the society. We should not fold our arms to be complaining or lament about the happenings and the occurrences in the country. We should be the game changers. And I want to strongly believe that we have one in Honorable and Dr. Aminu Makko. Thank you so much, and God bless you. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Mun gode sosai, Dr. Nura. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. A cikin abokan arziki da suka zo nan gurin, muna da abokansa na amana na kusa wanda muke ganin ya dace su ma su tofa nasu albarkacin bakin nasu, mu ji me za su ce akan Aminu, dan akwai abubuwan da kullum kana tare da Aminu sai ka ji abin da ka yi mana bayani akan wane ne Aminu. Ka ba mu labarin wane ne Honorable Aminu Makko, ko kuma Doctor, ku yi haƙuri da Allah, Doctor Aminu Makko.
An baka kwari ai.
A muna son mu ganka a nan saboda ya fi mana daɗi.
Duk da ba ana turanci, to mu Hausan ba mu iya ta sosai ba. Amma Aminu ma Bafulatani ne, da so ne magana da Fulatanci a nan. Amma shi kuma baya ciki. So all praises are due to Almighty God. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu mutane, kuma ya halicce mu musulmai, kuma ya halicce mu 'yan Najeriya. Aminu Makko, duk abin da wani zai faɗa a kansa ba sabo ba ne. Kuma shi ɗan adam yana da arziki guda uku. Babban arzikin kowane ɗan adam na ɗaya shine ɗabi'arsa, character. Arzikinsa na biyu shine duniyan da yake rayuwa a cikinta. To arzikinsa na uku kuma shine abokanan mu'amalarsa. Wannan three categories ɗin, they are the basic assets kowane ɗan adam zai iya owning. Kafin na yi magana kan Aminu, bari in ɗan ba mu tarihi, don mu malaman makaranta ne. Ita honorary doctorate degree da kuka ganin nan, tarihinta yana nan daidai da lokacin da aka fara PhD, kuma an fara shi ne a Oxford University.
Kuma an fara shi ne a 1479. Kuma mutumin da aka fara ba wannan ana kiransa Lionel Woodlike. Abin da yasa aka ba shi digiri din, na san watakila da yawa kuma maybe an faɗa a wurin. Abin da yasa aka ba shi digiri din shine shi ba academia ba ne, amma kuma ya yi gugurmaya, ya ba da gudunmawa a abubuwan da ya shafi sociology a lokacin, domin lokacin the most important field of study a duniya, philosophy, psychology, sociology, mathematics da dai sauransu. So shi wannan mutumin Lionel yana cikin mutanen da suka fara kawo tsari na mutane, wannan harkan cooperatives da muka sani a duniya, a tara mutane aka ce ku ɗanyi wani kungiya, ku nemo wani abu. Wannan abu shine bature ne. Kuma wannan mutumin yana da ancestral ɗinsa, zai iya zama shugaban. Akwai wata coci da ake kiranta Peterborough, ita ce babbar cocin Ingila. So shi ma zai iya zama shugaban wannan cocin, domin leadership na church wanda ba St. Bury da ake ganin nan duka gadansa ake yi da. So wannan is just by the way, ina so dan faɗi wannan ne don mutane su dan so. A Malam Aminu mutum ne mai kirki, mutum ne mai hakuri, kuma mutum ne mai adalci, domin duk ɗan adam a duniya, abun da muke bukata mu achieving dukkan mu nan shine mu rayu, mu amfana, mu amfani mutane kuma da muke rayuwa da su, kuma mu samu makoma mai kyau. Allah ya sa mu cika.
Amin ya Allah.
So Aminu muna kyautata masa da so based on mu'amalarsa a rayuwa da mutanen da ke. There are basically two things that we must hold so dear to ourselves. Duk wanda muke ciki, duk rayuwar da muke yi nan yanzu, abokantaka yana da tarihi, yana da asali kuma. Domin wani lokacin abokantaka yana ture ɗan uwantaka, domin yawancinmu da muke rayuwa, idan abu ya faru da ɗayanmu, kafin wani ɗan uwanka na jini ya zo, sai abokinka ya zo. Kuma muna da fahimtar cewa duk al'ummar da take da zumunci, take da aminci da juna, wannan al'ummar ba za ta taɓa taɓewa ba. So domin haka Aminu muna kyautata zaton cewa mutumin kirki ne, muna kyautata zaton cewa mutum ne in Allah ya ba shi shugabanci zai kwatanta adalci, muna kyautata zaton cewa yana da mu'amala, yana da hakuri da juna da mutanen da Allah ya haɗa shi da suke rayuwa. So abinda kawai zan kara faɗa na gaba shine, kamar yadda muka taru muka yi ma Aminu wannan, muka taya shi wannan murna, kada relationship mu, don I've seen some people for the first time in my life, kada relationship ya ending. I will urge a buɗe WhatsApp group for this purpose. Let us create something out of this journey. Your honorary doctorate degree will going to be a beginning for us as responsible, decent individuals, and it's going to be maybe the most important legacy that you're going to live in your life. Because by the time we constitute a WhatsApp group, we'll be engaging with one another. And most of us, dukkanmu nan, we are at our prime. Some of us are business people, some of us are experts, some of us are politicians, some of us are in government. So we'll be able to have value for one another. And I think if you are able to do that, then the essence of your doctorate degree will go beyond adding value to yourself and your pedigree. It will extend to adding value to ourselves and every other person that we have ever associated with you. Thank you very much.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun san ku tare da Aminu, Aminu ya san kowa yana ganin mu'amalar da kuke tare da Aminu. To alkhairai da muke nema shine muna son kowa da kowa ya ji alkhairai da Allah ya sa Aminu yake da shi tsakanin abokai, wanda yau gashi nan sanadiyan shi an samu alaka tsakaninmu. Bismillah, honorable.
All praises indeed due to Allah subhanahu wa ta'ala, the nourisher, sustainer, retainer, and the maintainer of the seven heavens as well as the seven earth. We send blessings to the last and the seal of all prophets, Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, his household, companions, and those to follow his footsteps until the day of Qiyamah. My brothers, I want to salute you in the best form of salutations and the most acceptable form of salutation, that is the salutation of the people of paradise, by saying Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, all has been said. Aminu mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. A iya zaman da muka yi da shi, mutum ne mai kokarin kwatanta adalci.
Adilin mutum ne, akwai kwatanta adalci, mutum ne mai haƙuri, wanda gaskiya a abin da na yi observing, abin da na yi learning, wallahi mutum ne mai haƙuri. Ko ya ka yi da shi, za ka saukane shi, za ka zage shi, ba za ka taɓa ganin fiskan shi ya canja ba. Mutum ne mai haƙuri, kuma haƙurin nan abu ne da ya kamata mu yi emulating, because in akwai haƙuri tsakaninmu, so I think abu ne mai muhimmanci. Komai da ya riga an gama faɗa, kamar yadda shi Sheikh ya yi bayani, abokantaka, shi abokantaka yana da muhimmanci a addinance, wanda in har akwai wannan abokantan sabida Allah, har a lahira za a ci riban wannan abokantan. So muna fata Allah ya sa mu ribanci wannan abokantan a nan duniya da kuma can lahira. And lastly, duk da an gama faɗan komai, mu mun zo mu tofa albarkacin baki ne. Duk wanda yake nan, muna roƙonku da don Allah, daga yau duk wanda zai kira shi, ko da honorable ne, a yi haƙuri a sa Dr. Honorable. Wanda kuma wannan bidiyon zan so a tura wa matan shi, in Honey ne, Dr. Honey, Dr. Sweetheart ko Dr. Baby. Thank you very much.
Alhamdulillah, muna godiya. Daga cikin waɗanda suke ɗan ba da tributes ɗinsu, ma'ana suke ɗan faɗin, suke ba da nasu wani al'amura da suka sani game da Aminu, ina ganin ɗaya daga cikin bawan Allah na ya kamata ka mana bayani kai ma, saboda mu ji waye Aminu, saboda mun kusa rufewa, amma muna son mu ma mu ji naka, insha Allah karim. Ka taimaka mu ɗan ji wani abu daga... A'a, ai bai yadda, ai ba shi yake ba, mu muke ranka dai. Allah ba mu.
Assalamu alaikum. Malam, ka da mai magana? To, abin da zan ce kamar da Honorable Dr. Aminu, do ƙanina ne, amma Allah ya ba shi girman da yanzu dole mu bi shi. Amma ba zai zama girman da ya samu ba kuma in ya gan mu ya san cewa dai mu yayin shi ne.
Haka ne.
So muna farin ciki da wannan abin da Allah ya bashi, tunda ba rawa yi ba, kuma abin da yake ma jama'a da mutuncin da yake ganin mutane da kuma karmama mutane da yake yi, shi yasa kowa ya zo nan gurin. Saboda mun san Aminu for the past how many years, tun yana ƙarami muka san shi, kuma ga Allah ya kawo shi ya girma har ya kai wannan matsayin. So wallahi mun fi kowa farin ciki, kuma muna roƙon Allah wannan abin da Allah ya bashi, muna roƙon Allah ya ƙara mai girma.
Amin ya Allah.
Abin da yake nema na ɓoye a zuciyan shi da na fili, Allah ya bashi.
Amin ya Allah.
Kuma siyasan da yake yi, Allah ya sa abin da zai taimaka ma mutane ne da al'umma gaba ɗaya. Kuma wanda suka zo daga nesa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma mu kuma da muke nan, mu ma Allah ya ansa duk abin da muke nema.
Amin ya Allah.
To, na gode.
Assalamu alaikum. Kafin nan, Honorable Nasir Sa'ad, ya kamata kai ma ka zo ka ce wani abu game da abokinka, saboda tuntuni dama nake hango ka. Ya kamata ka zo ka mana bayani akan waye Aminu.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko zan yi magana akan Alamin na halayyar shi ta rayuwa. A zaman da muka yi da shi na wani lokaci, mun fahimci abubuwa wanda muka koya daga gare shi da kuma wanda muka gani wanda yake yi abubuwa masu kyau. Na farko, Alamin mutum ne wanda ya san darajar mutane, mutum ne wanda yake ɗaukar matsalarka a matsayin matsalar shi, wanda zai shiga matsalarka babu wani tunanin cewa kai kana nesa da shi ko kuma kana ba abokin shi ba ne wanda ka kai kusa kusa wanda kuka taso tare. Aminu, ko yau kuka haɗu da shi, mutum ne, Honorable Aminu Doctor, mutum ne wanda idan matsala ta zo maka, wallahi ko ta mecece zai sa kafa shi a yi ta tare da shi. Sannan akwai wani jan hankali da Honorable ya yi, ABK ya yi akan magana cewa yana da kyau a yi group, wanda wannan group ɗin shi ya san mai muhimmancin shi. Mu a 'yan siyasa, group yana haɗa zumuncin da zai iya kai duk abin da na zama, saboda na san ka a wani group da muka yi wanda zumunta za ta haɗu, ban san ka ba, amma saboda wannan abin da zai zo, akwai abin da za ka iya taimako na da shi lokacin da nake neman taimako a siyasance.
Wanda ni wannan abin da kai mun ba zan taɓa manta da kai ba, ni ma akwai damar da zan iya taimakon ka. So kun ga wannan abin da Allah ya sa aka haɗa a wannan waje na shi dokta da aka haɗa shi, wannan event ba wai event bane wa shi kadai, event ne wa mu dukan mu, saboda za mu ƙara samun wani zumunci da kusanci da wasu wanda ba mu san su ba da wanda kuma muka sani gabaki daya. So ina fata da Allah duk wanda ya zo wannan waje ya rike wannan zumunci da aka haɗa tsakaninmu da kuma kyakkyawan zato da addu'a tsakaninmu gabaki daya. Kamar shi Honorable Alamin, ina ƙara jan hankalin shi da cewa ita dama in Allah ya baka ita, kana yin abubuwa ne guda uku zuwa hudu da ita. Na farko, kana ma gode ma Allah da shi da ya baka. Na biyu, kana amfani da damar nan ka taimaki musulunci. Na uku, mutanen da suke kusa da kai, in ka samu dama ka jawo su jiki. Shine amfanin in ka samu dama su amfana da shi. Wannan mataki da ka samu, wallahi ni abin da nake ma kallo ba ma wai 2027 ba, wai ka zama dan majalisar tarayya, ni ina ma kallon gwamnan na jihar Gombe in Allah ya yarda a karkashin jam'iyyar PDP. Abinda mu muke fata kenan, wanda muke hange in Allah ya yarda a yadda muka taso abokanai, duk abinda Allah zai ba mu dama wanda za mu tura, ko mu in Allah ya sa mun fito mun ga ba za mu kai ba, muna iya haƙura mu mutunta da wani ya kai, saboda duk a siyasance wanda suka zama wasu a wannan ƙasa yau suna haɗa clique ne wanda suke tare, wanda yau in na san cewa ni in na je ne wannan abun ba zan kai ba, so babu amfanin in je in wahalar da kaina in je in nemi abin da ni na san ba zan kai ba. So gomma in zo in samu wani dan uwa daga ciki in tada shi ya kai, shi kuma zuwan shi nan wajajen ya san in ya kai zai dawo, shi kuma akwai wani opportunity da zai zo sai jawo ka ce, to wane, kai kuma zo ka rike nan wajajen. Duk sauran wanda suka zama wasu a wannan ƙasa abin da suke kenan. So ina fata wannan abokantakan namu da muke ciki da Allah ya zamto abin da za mu taimaki kanmu ne kuma mu taimaki al'umma. Duk da a nan wajajen akwai 'yan siyasa, akwai wanda suke aikin gwamnati, akwai kuma wanda 'yan kasuwa ne. So duka wannan abubuwa duka mun haɗa shi, duka muna da shi a wannan rukunin namu. So da Allah ina fata cewa wannan abu duka ya amfane mu, kuma muna gode ma dukkan wanda ya zo wannan waje, da 'yan uwa da abokan arziki da duka wanda suka halarci wannan waje, da mata da maza, duka muna muku godiya. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah, da Allah ba tare da mun bata lokaci ba, akwai dan uwanmu Injiniya Bashir Kwantagora. Ya kamata kai ma don Allah ka zo ka ba da naka kafin. Da Allah ku yi haƙuri yan uwa da abokan arziki, mun kusa kammala wannan abu. Muna son ne saura jama'a su masu dan tofa nasu alkhairan.
Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My name is Engineer Abubakar Bashir. I think na san Aminu for 22 years today.
That is
I can remember da relationship din nan ya fara muna SS1, lokacin da su namu suka sa doka wanda oke za a haɗa mutum wani da wani a kullum relationship, a ga suwaye nasu zai lasting, suwaye za su rabu. So mun zo assembly, sai aka ga dukan mu sirara ni da shi. We are not in the same hostel, we are not in the same class, we are not even in the same lifestyle. Shi yana tare da mutane ne kullum check, because su suna arts, mu muna science. Sai aka fito da ni, aka fito da shi, aka ce ai wani ga sun yi kama, haɗa su. So that is when it starts. That's today is 22 years. And unfortunately, alhamdulillah, muna nan tare har yau. In fact, it's a long journey, but this is just the beginning. And today, I think this is the best year of Aminu. I've never seen him being happy, so excited like this week. Those that know him. And alhamdulillah, inshallah, there's a goal to achieve. By God grace, inshallah, we will achieve that goal, inshallah. Alhamdulillah.
Malaminmu ya yi bayani akan cewa yana da ɗan wani tsokaci ko kuma wani bayani da yake so ya sake jan hankali akan ga celebrants ɗin daga mu kanmu. Ya ce yana son ya sake wani bayani. Malam Nura, bismillah. Eh, kana iya yi.
Okay, assalamu alaikum. Wato bayanin da yan uwa suka yi, sai na ga kamar Aminu ya zama mana sabon mutum da yanzu muke sanin shi. Saboda abubuwa da dama da aka faɗa, wallahi ba mu san shi ba sai daga bakunan yan uwa masu albarka. Abin da nake so na ƙara wa shi doctor, ka bar shi ya saurari sakon nan nashi ne. Abin da nake so na ƙara wa doctor shine mutane da dama sun zo sun faɗa alkhairai a kanka. To wannan alkhairan da kake yi, muna fata Allah ya sa ya zame maka shaida har zuwa ranar alkiyama.
Amin.
Domin mutane su suke ba da shaidan mutum.
Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Amfanar wanda kake yi ne shine yasa daga mabambantan wurare kowa ya zo ya ce kai mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. So muna fata ka riƙe wannan abun na alkhairi har zuwa lokacin da zai maka amfani kuma a gaban Allah. A zo ana ba da shaida a ce wani mutumin kirki ne, a bashi certificate nashi a hannun dama. Mu ɗin nan shaidu ne. Ga ɗan team ɗina nan, Malam Nasir. Kullum sai mun tsokane ka, amma ba zai hana kuma an gama wasa ko an gama hira ka ɗauko mutum ka kawo shi har kofan gida ba. Kuma ba zai bar ni haka empty handed ba, sai ya sajjala wani abu, mana sai ya tura wani abu. Mun gane? Gobe kuma sai mun sake tsokanan shi. To mutumin da baya fushi irin wannan, gaskiya samun shi da wuya. Mun gane ko? So Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna maka addu'a, wannan shaida da aka baka a duniya sa mala'iku ma su baka ranar alkiyama. Wannan shine ɗan ƙarin jawabi ko Allah ya ce na. Eh, akwai irin su, irin kai ba.
Assalamu alaikum. Wani daga cikin abokinmu mutumin kirki, Allah ya kawo shi, amma a ƙarshe ya yi latti. To muna ganin ban san ko tsinuwa zai yi ko murna zai yi ko menene ba, muka ce to yanzu mu zo, mu dai muka ce yau ranar murna ne, ya zo ya sa albarka. Bismillah, yallaɓai.
Wannan mutumin Alhaji Ibrahim.
Mutumin Alhaji Ibrahim.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Ahmad. Na farko dai zan apologizing for coming late, amma da gangan na dan shakar da Aminu. Sabida ya saba mun haka. I call him the luckiest man on earth. Ashe kuma abun ba a wurin wasa ba ne kadai. Because all his life, I think he's one of the luckiest people I've seen. That wasu lokacin ma ba ƙoƙari yake ba, kawai sai ga Allah ya bashi wani abu. Ba ƙoƙari yake yi ba. Saboda haka zan taya shi, ina taya shi murna da yan gajeren adawa wanda in an ban nan wurin ba zan fasa ta ba, zan ci gaba da yi. Ni ne ni kuma babban ɗan adawarsa gaskiya. Saboda haka I'm very happy for him. I would like to say I'm very delighted to be here among all these wonderful people. Trust me, I've met a lot of people a rayuwa, kowa da irin tarihinsa da kuma irin tatsuniyarsa. But ni ma zan ce I'm very lucky to be among these honorable people a nan wurin. Kusan kowa a nan wurin da nake gani, he's doing well for himself. First, in ka ga mutum yana son ya ci gaba, ka duba shi tukun, what is he doing for himself? So da na zo na haɗu da su Abdulhamid, to dole kai ba ka kaɗai za mu magana ka ba. Akwai su Abdulhamid, akwai Honorable Nasiru, akwai Honorable Nasiru, akwai engineer. Gaskiya kun yi energizing ɗina, ba zan ɓoye muku ba. Zan tona wani abu guda ɗaya, ko shekara ban yi da sanin su ba. Wato wannan taron in a cikin Katsina za a yi ta zani, in a Sambisa za a yi ta zani. Very delighted to be here. So na gode, na gode, thank you. Akwai ba shi kuma shi ma dai so yake a tuna da shi. So thank you very much. Allah ya sa mu tashi lafiya. Thank you very much.
Alhamdulillah. Wallahi muna godiya ga kowannen mu da ya zo nan gurin. Muna maraba da kowaye da ya zo nan gurin, ba don kowa ba saboda alkhairai da aka faɗa akan abokinmu, amininmu, kuma kowa ya faɗa alkhairan da ke tare da Aminu. Wallahi azim ni ina masa murna fiye da yadda ake tunani, ba don komai ba saboda Aminu, saurare ni, kuna ji ko? Wallahi azim ina daga cikin wanda yake murna sosai, ba don kowa saboda ban ga wani wanda yake fishi da Aminu ko ya ce Aminu ya masa wani abu a rayuwana. Sai dai ka ce kai ka fishi da Aminu, amma ba shi yana fishi da kai ba. So wannan alkhairai da ake ta faɗa akan Aminu yana sa ni ni karan kaina ina kishi, kishi na musulunci, wanda ina son nima a ce ni nake da mutane da suke so na haka. Dan ba kowa ba ne zai taso daga Abuja ya zo ya ce zai biya kuɗin hotel ya kwana ya yi abin nan ko ya bar abin da yake don wani abu. A'a, sai don abokantaka kuma extension of, what do you call, friendship din wa'ansu, wani abokin wani ne, amma yau Allah ya sa an zo an ɗinke. To ina ganin ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare ka, Aminu. So da ya kamata ka dinga lura da koma wane ne saboda gobe, saboda duk wanda yake nan gurin ya zo ne don ya taya ka murna. Muna so ka zo ka gabatar da kanka kuma mu ji naka jawabin a ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Farko ina miƙa godiyata ta musamman gare ku, don ba zan ce abokanai ba, 'yan uwa zan ce, don duk wanda ya dedicating ɗin lokacinsa, ya bar abin da yake yi, ya zo ya same ka Ya zo wajen uzurinka kuma ya ba da gudunmawarsa, to tamkar ɗan uwanka ne na jini. Babu abin da zan iya faɗa sai dai kamar yadda abokina ɗaya faɗa, ya ce yau rana ce ta farin ciki da ya kasa ganin na kasa rufe bakina. Akwai wajen ranakun farin cikin da suka gabata na aure na da sauran ƙaruwa da aka sassamu, duka cikin nishaɗi ne na rayuwa, na jin daɗi wanda Allah ya mana alkawarin zai bamu. To alhamdulillahi, wannan na daga cikin abin da Allah ya mana alkawari zai bamu a duniya domin gwagwarmayan da muke yi. To alhamdulillahi, na ji daɗin zuwanku kuma na yi farin ciki da zuwanku, kuma babu abin da zan ce muku sai in ce muku Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajenku lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara sanya mana son juna da ƙarin danƙon zumunci da kuma neman ƙarin more collaboration da domin mu yi ƙoƙari mu yi excelling gaba, domin ita rayuwa, abokantaka da 'yan uwantaka ba wai iya a zo a zauna a yi wasa a yi dariya ko kuma a buga sunuka a tashi a yi tafiya ba ne ba. A koda yaushe kuka taru kuna zaune, ku yi ƙoƙarin creating ɗin waɗansu ideas da za su yi gingering ɗinku, su ƙara muku ƙarfi domin a yi achieving ɗin wani objectives na rayuwa. So game da abokanai na, dukanku mutane ne ku masu hazaƙa, masu ƙoƙari, masu kuma kishi da kowa da ke ƙoƙarin neman halaliyarsa a kowane hanyar da yake nema. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda abokinmu ya faɗa, Honorable Abubakar, ya ce mu yi ƙoƙari mu sada zumuncin nan ba iyaka nan ba, mu yi creating ɗin WhatsApp group domin a rinka deliberating da kuma ƙoƙarin haɗa kai da kuma ƙoƙarin encouraging ɗin juna. Wannan, I'm not perfect, maybe akwai abubuwan da za mu yi creating a cikin group ɗin nan, wani ne sanadiyan wani ne wani zai tashi. Ba ka yin abu kai kaɗai ka tashi ka girma. Wannan achievement ɗin da na samu, ba ni ne na yi achieving ɗin ba, gaba ɗayanmu ne muka yi achieving. Yau kun bani gudunmuwa daga lokacin da na fara wannan trend ɗin har da zuwa yau da na samu, duka Allah Ubangiji ya ba ku dama da kun bani gudunmuwa. Addu'a ne, encouragement ne, word of salutation ne, duka an bani har yau da Allah ya baka ya kawo mu wannan rana. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kuma za mu yi creating ɗin group ɗin nan, kuma insha Allahu group ɗin nan will not just be for group sake. It's going to be a group for enlightenment and encouragement wanda zai yi prospering ɗinmu with more ideas da za mu yi achieving ɗin our daily activities na rayuwa. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Thank you.
To alhamdulillah, ɗaya daga cikin abokanmu, babban mutum ne ya zo, Ambassador Buhari. Ban san cewa, ban san ka iso kana baya ba. SA ne na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma ya yi gwagwarmaya, shi ma ya zaga abubuwa daban-daban. Yau alhamdulillah muna maka godiya na samun dama da ka zo da kai da abokinka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ka zo lokacin an kusa tashi, amma ka zo don Allah ka yi bayani kaɗan akan mutumin nan. Bismillah, Malam Buhari.
A dole mu raka shi, ai gidanmu ne ai.
Assalamu alaikum. Ina kowa fatan alheri da samun damar zuwa mu taya ɗan uwanmu, abokinmu, abokin arziki. Allah ya ƙara daraja, ya ƙara kuma ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Alherin da yake da shi, da yake son jama'a, shi ya sa duk muka taru.
Muna nan. Domin fata alheri kawai nake wa kowa, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Thank you so much.
Alhamdulillah, za mu rufe taro da addu'a.
Mi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu salatul fati ma su yi duk mu haɗe.
Masu salatul fati su abin nan?
Ce duk mu haɗe.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة
Amin.
Mu haɗa fatiha gaba ɗaya.
Amin. Wannan a zuwa mana abin.